Yanzu dai ta kai ga duk an ka samu jinin sati ɗaya babu shiga jikina. Sai in ji lokacin da zan ji babu jini ga jikina, da na fara tahiya mai ɗan tsayi haka kaɗan, sai in ji na gaji, sai in ji ina hauka. Sai na samu waje na zauna na huta.
Yanzu duk sati sai an sama jini?
Yanzu duk sati sai an samu jini.
Kun taɓa zuwa wacce asibiti kun ka je?
Mun je asibitin Yariman Bakura. Sun ka saman, ko da mun ka te sun ka auna sun ka ce 4% jini na. An ka ce sai an samu gora biyar. To da an ka samun gora biyar sati guda an ka sallamo mu. Ko da mun ka dawo gida, kamin wani sati ya dawo, sai na ga ina hitsari na jini. Duk na yi hitsari ba wani abu, jini ne har da sare-sare. Ƙarshe ko da an ka sake komawa, na ga likita, na mai bayanin abun da ka faruwa. Sai ya ce to ai ko da ya duba ga fayil ɗina ba wancan satin ba ne an ka sallame mu, na ce mashi i. Sai ya ce to gaskiya shi bai san ciwon da ka shan jini irin haka nan ba, a ce an samu mutum gora biyar sati ɗaya babu shi. Kuma an auna ni babu sikila, amman hoton kayan ciki na ba wata matsala. To hoto ɗaya ma ne dai da suka ba mu, suka ce mu je Hilal a yi mana shi, to 50,000 ake yin hoton. To babu halin yin hoton saboda babu kuɗi. Shi ne abba a yi ba. Sunana Nura.
Shekarunka nawa?
25.
Ga ka mun ganka nan kwance. Me ya faru?
To rashin lafiya dai ce wadda ban san asalinta ba. Ainihi farko in ta taso man ana samun ruwa. Daga ruwa an ka koma ana samun jini. Jinin kuma wancan lokutan in an samu ina iya wata ɗaya ko fiye ma ba a sake samun wani ba. To yanzu dai ta kai ga duk an ka samu jinin sati ɗaya babu shiga jikina. Sai in ji lokacin da zan ji babu jini ga jikina, da na fara tahiya mai ɗan tsayi haka kaɗan, sai in ji na gaji, sai in ji ina hauka. Sai na samu waje na zauna na huta.
Yanzu duk sati sai an sama jini?
Yanzu duk sati sai an samu jini.
Kun taɓa zuwa wacce asibiti kun ka je?
Mun je asibitin Yariman Bakura. Sun ka saman, ko da mun ka te sun ka auna sun ka ce 4% jini na. An ka ce sai an samu gora biyar. To da an ka samun gora biyar sati guda an ka sallamo mu. Ko da mun ka dawo gida, kamin wani sati ya dawo, sai na ga ina hitsari na jini. Duk na yi hitsari ba wani abu, jini ne har da sare-sare. Ƙarshe ko da an ka sake komawa, na ga likita, na mai bayanin abun da ka faruwa. Sai ya ce to ai ko da ya duba ga fayil ɗina ba wancan satin ba ne an ka sallame mu, na ce mashi i. Sai ya ce to gaskiya shi bai san ciwon da ka shan jini irin haka nan ba, a ce an samu mutum gora biyar sati ɗaya babu shi. Kuma an auna ni babu sikila, amman hoton kayan ciki na ba wata matsala. To hoto ɗaya ma ne dai da suka ba mu, suka ce mu je Hilal a yi mana shi, to 50,000 ake yin hoton. To babu halin yin hoton saboda babu kuɗi. Shi ne abba a yi ba.
Yanzu kusan shekara guda kana fama da wannan matsala kenan, yanzu ba a ma zuwa asibiti tun da wancan hoton ba a samu damar yi ne ba.
Eh.
Yanzu ya kake ji?
Yanzu gaskiya ko tashi ban iya yi. Zaunen gama da nake sai da an ka raka ni na tashi.
Ina mahaifinka yake?
Mahaifina ya rasu kusan shekara 16 yanzu.
Subhanallah. To mahaifiyarka fa?
To mahaifiyata ita dai ce ke ta ɗaukar nauyina, tana ta ƙoƙari iya abun da take iya.
To me yanzu kenan ne za ku so a ce ku koma wata asibiti domin ƙila ƙara bincika don tabbatar da ƙila idan a gano me kama matsalarka?
Eh, gaskiya.
Duk sati in an ƙara ma jinin, tunda a da hitsari kake yi kake ne kake, yanzu mi ina jinin ka hita?
Yanzu gaskiya inda jinin nika tunanin kamar yana fita bayan gari na sai yayi baƙi ƙirin. Sannan nan ga hauruna in na tashi da safe saran jini ne ke lallaƙe man ga hauru. Sannan miyan da zan zubar su ma sai in gansu jawur jini ne.
Duk sati nawa aka sama jinin?
To in an samu wanda ya taimaka ya ba da jini 5,500. In kuma ba a samu ba na saye ne 10,000.
Wasu za su ga wanga bidiyon su taimake ka. Kana da lambar waya ko kuma ƙila ta mahaifiyarka wadda za a kira domin a taimake ku?
Eh, akwai.
Karanto mana lambar wayar.
Lambar waya ita ce 090 38 34 0841.
Wani kuma ƙila zai so a ce ya turo muku tallafi ta asusun ajiya na banki. Kana da asusun ajiya na banki ko kuma mahaifiyarka ƙila wanda in za a taimake ku a taimake ku ta nan?
Eh, akwai dai na mahaifiyata.
Kana da shi a kanka?
Eh, ina da shi ga kaina.
Karanto min.
Shine 06 17 37 77 41.
A wane banki ne?
GT ne.
Me a sunan da ke ɗauke ga wannan asusun ajiyar?
Basira Usman.
Wani zai so ya ganka da ido domin tallafa maka. Wace unguwa kake?
Ina Zawiya gaban masallaci.
Kenan wannan karatun ma da muka ji na masallacin ne?
Eh.
Me a sunan gidan ƙila idan mutum zai zo kai tsaye a zo a ganka?
Gidan Alhaji Shehu Mai Bulu.
Allah sa mu dace. Wani kira za ka yi ga al'umma annabi da duk wanda ya ga wanga bidiyo ya shigo ya taimake ka waya Allah ta hanyar ƙila kai ka asibitin da ta dace, ko kuma ƙila wani wanda san irin wannan matsalar a taimake ku ta hanyar ɗora ku ga inda za a samu lafiyarka?
To, ni kiran da zan yi, ana neman taimako ga 'yan uwa musulmi wanda duk adda wata hanya ko wanda ya san inda za a je ya taimaka ya sanar da mu.
Allah sa mu dace. Wannan yaron da ke kwance ya kuke da shi ya?
Yaro na ne.
Ɗan ɗanki ne ko?
Na'am.
Ya wace irin ɗawainiya kun ka sha da shi daga lokacin da ya kamu da wannan rashin lahiya zuwa yanzu?
Ta, mun sha ɗawainiya da shi, da ni har 'yan uwana sun taimaka min tun lokacin akwai ina da ɗan abun da zan yi gwargwadon hali, ina da abun da zan yi akan lalura ta. Har ni kai da bani da, 'yan uwa sun yi wayansu sun taimaka su ma abokan arziki masu ba da jini nan su a sa mashi sun ba da, masu ba da kuɗi a sau a ƙara mashi sun ba da, kowa ya yi gwargwadon yi ne. Yau har na kai gaban da abun yi, gashi nan kwance jinin yaka buƙata a sa mashi, ba ni da kuɗin sauwa a sanya mashi, kuma ban da wani wanda ya zo ya taimaka ya ce gashi a ibi nashi, kuma ko ya zo ya ce ya ibi nashi ban da kuɗin badawa.
Yanzu kusan a ce mace za a ce ƙila tana da kayan ɗaki da ƙila wani ɗan abu da za a ce a wanga, ya matsayin naki?
Gaskiya yanzu ba ni da abu, ko katifa kwanci yanzu ba ni da. Komi namu ya ƙare saboda su bakwai suke marayu ne. Komi ya ƙare ga halin da ake fama da shi ko na ciyarwa ita ma ba ya'i ba ce. Ban da komi yanzu, komi ya ƙare.
Yanzu in na fahimce ki nan ɗakin hawa kwana?
Eh, nan ɗakin muke kwana duk gaba ɗayan mu duk da mu da su.
Yaran ki nawa?
Yara na bakwai.
Duk nan kuka kwana?
Duk nan muke kwana.
Kuma na ga ɗakin kusan babu ko katifa wagga.
Na'am, ko katifa babu.
Nan ne ɗakin. Shi wanga yaron ne ka kwana yanzu nan?
Nan yaka kwana, dole nan yaka kwana, babu inda zai je ya laɓa ya kwanta, shi ma nan yaka kwana.
Wani zai ga wannan bidiyo so ya taimake ki, wani kira zaki na duk wanda ga bidiyo ya shigo ya taimaki rayuwarku ta hanyar taimaka muku da ko da shawara ce Ko kuma ya nusar da ku wani wuri inda za a kai garin domin ya samu lahiya.
To, ina kira ga al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya ji ko kuma ya gani, da ya taimaka muna da abun da Allah Ubangiji ya hore mashi. Shine kirana ga al'umma.
To, Allah ya sa mu dace.
To, amin amin.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.